Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Mama Amar ta wallafa, ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a ɗakin ta kawo musu komai suka karya, sannan ta shirya cikin wata shigar na purple cordless mara nauyi. Riga da skirt ya zauna cif a jikinta. Ta murza ɗauri, shi ma ya fito cikin farin yadi mai shara-shara, kana hango farar singlet ɗin shi yayi kyau yana baza ƙamshi. Ya ce ta ɗauko gyalenta za su je Malali su gaida Hajiya. Cikin farin ciki ta ce Tom, tare da ciro farin mayafi da gyale har ma da jaka. Ta ƙara feshe jikinta da turare. Yana tsaye yana zuba mata idanu. Wani farin ciki yake ji domin ya san yayi sa'ar mata, ga kyau ga kuma nasaba, don ta cika mace ciki da waje. Riƙo ta yayi suka fito, ta sallami Baba Jummai ta ce sai sun dawo. Cikin sabuwar motar lefanta ɗaya fara suka shiga. Ya ce yau ke zaki tuƙa mu ina gefe. Ta ce Tom mu je. Ta murza key ya zuba mata ido kamar ya cinye ta. Ta fita a gate ɗin suka ɗau titi. Kai fa zaka riƙa nuna min hanya, ban san ta ina za mu bi ba. Gyara zama ya zuba mata ido tare da janye gyalen da ta daga kafaɗarta ya mayar hannun shi wurin da yake so. Ina tuƙi ne fa, kar ka sa in watsar da mu a titi, ka san ba wani iyawa ne kamar kai ba. Sai mu tafi tare duka duka, sai mu tafi tare mu duka. Ki ci gaba da tuƙin ki kawai, ki bar ni in yi wasa da kayana. Haka yake ta motsa ta yana lumshe ido har suka isa lafiya tare da taimakon shi. Ƙaton gate ɗin sojoji suka buɗe mata ta kunna kai, tuni suka fara sara mai. Yawan haɗa gira ya haɗa gira bayan ya gama lalube ta a cikin mota. Matsowa ya kusa da ita, baby Hajiya za ta gane kin gama more mata yaro a mota, kin ga yadda na koma, ya faɗa yana mai manna mata jikin shi a gefenta. Ido ta zaro, ba baka gajiya ne wai kai? In dai da gidan daɗi ne bana iya bana yi, mu je ciki ma ki bani, gaskiya ba zan iya haƙuri ni da abuna ba. You are joking. I'm not. Ta san ba ƙaramin aikin shi ba ne zai aikata. Tun daga ƙofar main falo suka fara jiyo hayaniyar 'yan matan na Hajiya. Ya haɗa fuska ya ƙara riƙe mata hannu gam duk da tana ƙoƙarin ya sake sa. Stay still ko in ɗauke ki gaban Hajiya. Dole ta natsu. Suna jin sallamar shi suka shiga taitayin su gaba ɗaya suka zube wa matar tashi ido. Tuni kowacce ta raina kanta, sun ga kyau, haɗuwa da kuma wayewa. Dole ya riƙa musu kallon 'yan ƙauye kuma munana a koda yaushe tunda yana da Indiya. Da ruwan masifa ya fara, wato kullum kamar akuyoyi sam ba kwa girma ko, ya faɗa yana watsa musu mugun kallo. Ita dai neman wuri tayi ta zauna bayan ta samu ya saki hannunta. Zamewa suka yi, kowacce ta kama gabanta, shi kuwa zama yayi kamar zai shige jikinta. Mu je side ɗina ne mu fito kafin mu gaisa da Hajiya baby. Ni dai bazan iya wannan abun kunyar ba, ni na san kunya idan ka saba yi a gidanmu nan bazan yarda ba. Dariya yayi, baby sai dai kar a koma, kin manta ranar da na zo na ƙwaƙule ki a gidan nan kenan. Kafin ta yi magana suka jiyo muryar Hajiya, ko ni babana ka kawo min ƴata kuma ka bar ta a falo ka tsare ta da shirmanka ko? Shagwaɓewa yayi kamar ƙaramin yaro, Hajiya na ce mu je ɗaki na, na gaji ina son tausa taƙi. Matsowa tayi tare da riƙo hannunta tana cewa marar kunyar banza da wofi. Tsaki ta ki ta je, taso kin ji mu shiga ciki ƴar albarka, ki haƙuri kin ji da halin babana. Kai Hajiya yau ni zaki yar ki kama wannan ko da ban kawo ta ba ai. Ai ka san ba ta da ƙafa ko bata san hanya ba. Juyowa tayi ta mai gwalo ya ce la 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 ni kike wa gwalo, za mu haɗu a gida. Sai in riƙe ta a nan, dama gobe zaka koma. Tashi yayi ya bi bayan ta, kice za mu kwana tare kenan, ba inda zan je kuwa. Sai da suka shiga ɗakin ta ta zame ƙasa ta fara gaishe ta, tayi saurin ɗaga ta, tashi ƴar albarka, Allah ya miki albarka Fatima, Allah ya albarkaci zuri'ar ku. Ta amsa a hankali kanta a duƙe, da kanta ta kawo mata kayan motsa baki, shi ma ya shigo. Wai yau ni ne bare aka ware ni? Ka fita magana zan yi da surukata, ka tafi ɗakin ka a gyare yake. Bakin shi ya turo, ka Hajiya to ta zo mu je mana tare. Nace ka tafi. Ta tashi, nace ka tafi. Ta tashi ta raka shi tare da mai da ƙofar ta rufe. Yayi dariya, daman ya san ƙaunar da ke tsakanin Hajiya da Yasmin tun farko, tun bata san cewa za ta zamo matar shi ba. Zama tayi ta fuskance ta da kyau. Dama na so sai ya tafi in sa a kai ni gidan naku muyi magana akan babana. Fatima na san kin san komai da ke faruwa, yanzu kin fi ni kusanci da babana, ke ce matar shi, duk yadda zaki a matsayin ki na matar shi ki taimaka mai, Allah kuma ya raba shi da sharrin matan banza. Tun farko sakacin shi ne da ya saki jiki da yarinya marar tarbiyya tayi sanadin faɗawar shi harka da matan banza. Na gode wa Allah da baya wasa da sallah, baya shaye-shaye, da illar da zata yi mai ba kaɗan bace, don malamin da ke bashi taimako.
Ya faɗa min an yi ta jifar shi da sihiri kala-kala, don dai yayi riƙo da ibada ne abun bai yi wani tasiri a jikin shi ba. Amma wannan sheɗaniyar yarinyar ina kan kai kukana a wurin Ubangiji, Allah zai mana maganin ta cikin ruwan sanyi. Ki yi haƙuri, haka Allah ya tsara rayuwar shi tun farko, sai dai mu taya shi da addu'a. Shiru kawai ta yi domin tana jin matuƙar ɓacin rai duk lokacin da ta tuna da rayuwar shi ta baya wadda take ƙoƙarin taɓa farin cikin su a yanzu. Hajiya ta fito mata da wani ɗan madaidaicin galan. Ki riƙa shan wannan, bai da illa ga cikin ki, amma zaki ji daɗin amfani da shi. Zuma ce haɗin Sudan, na sa aka kawo muku ke da yayyin ku. Ta ciro wata gumba mai kwakwa da su gyaɗa da aya, ta ce ki riƙa damawa da nono, duk ba su da illa, kuma ko shekara za ta yi ba za ta yi komai ba. Godiya ta yi sosai tare da jin matar ta ƙara shiga ranta. Ta diddila a marfi ta sha tare da ƙarawa domin zumar har da dabino. Tana jin garɗin ta sosai. Ta ce ki sha a hankali saboda zaƙi, duk da bata da damuwa amma ko don gudun tashin zuciya. Kunya ta ji kaɗan ta rufe domin ita daɗi ta yi mata ko don kwaɗayi za ta sha. Ta tambaye ta ya ƴan aikin da sun yi. Eh, kawai baba na ce ta tsaya ko don su gyara gidan da girkin sojoji da ke gidan. To aikin ba zai mata yawa ba. Ko za a ƙaro wata tsohuwar ne in ba kya ra'ayin ƴan matan? A'a, ita ma ta isa, zan ɗauke ta gobe mu koma bariki kafin ya dawo. Ai ba damuwa, duka gidanki ne. In kina buƙatar wani abu ki faɗa sai a tanadar miki. Godiya ta yi sosai tana ƙara godewa Allah da ya bata uwar miji ta gari. Wayarta ta yi ƙara ta ɗaga, ganin sunan shi ne yasa ta ƙi ɗagawa. Sai da ya kira sau uku ta ɗagawa. Tana zaune tana ƙara kurɓar zumar ta ya turo ƙofar tare da haɗa fuska. Don wulaƙanci ba kya ganin kirana ne? Kallon shi kawai Hajiya ta yi ta kaɗa kai. Fatima, tashi ki je ya baki uwar da zai baki, sarkin naci. Shi dai juyawa ya miƙe tare da gyara gyalenta ta nufi gefen nashi. Gidan ba baƙonta ba ne, don haka ta san hanyar da zata sada ta da gefen nashi. Bata san me ke damun shi ba da ya dame ta sai ta zo. Tana shiga falon ta ji yayi sama da ita, bai dire ta ko ina ba sai gadon shi. Ya fara haukata ta da zafafan touch tare da haɗa bakin su wuri ɗaya. Tuni ya ji garɗin zumar da take sha, ya mai welcome. Tuni ya fara bata tsotso mai cike da ɗokin kasancewa da ita. Duk ya rura mata jiki. Haka suka faranta ma juna duk da ƙasanta na neman agajin gaggawa. Haka ta sake mai ya murje ta son ran shi. Sai la'asar suka yi wanka suka fito domin tafiya. A falo suka same su ita da ƴan matanta. Ai har cigiya na bari ko kun wuce a ashe kuna ciki. Ita dai Yasmin kunya rufe ta tayi duk ta dukar da kanta ƙasa. Ina hutawa ne Hajiya, gobe fa zan koma, yanzu ma idan na shiga gida sai gobe idan zan tafi zan fito, ya faɗa ko a jikin shi. To na ji marar kunya, a sauka lafiya. Shiga ɗaki tayi ta fito mata da zumar ta da turarukan wuta ta haɗo mata, ta bawa cikin ƴan matan suka kai musu mota. Ta raka su da addu'a suka tafi cike da farin ciki. Shi ya tuƙa motar har suka isa gida lafiya. Ta so ya kai ta gida ya ƙi, ya ce yaushe ta bar gidan. Ta kuma so ya kai ta bariki ya ƙi, ya ce ba sai ta je ba, ga gidanta. Shiru kawai ta yi mai, ita kaɗai ta san me ta shirya bayan tafiyar shi. A daren ji suka yi kamar kar gari ya waye saboda kar su rabu. Gari ya waye saboda kar su rabu. Sun raya wannan daren haɗe da taimakon magungunan da Hajiya ta bata. Shi kanshi ya haukace da jin wani sabon garɗi da galmita ta yi mugun laushi. Ko da asuba sai da ya koma lalabe ta kafin yayi wanka. Cikin kakin shi ya shirya tare da baza ƙamshi ya fito a sojan shi. Ƙarfe 7 Ahmad ya zo. Rungume shi tayi tsam, ta ji wasu irin hawaye masu zafi na bin kuncinta. Tuni ta fara jan shashsheƙa. Ya tallabo ta sosai a jikin shi. Kar ki karya min gwiwa madam, ki yi min addu'a sannan ki kular min da baby na. Please take care of yourself and my baby. Ba ku da matsalar kuɗi, kuna da komai a hannunki. In kina son aike, you can send those soldiers. Ya duka ya bata kiss a cikinta kafin ya bata a lips ɗinta, sai da ya lashe hawayen fuskarta tas sannan ya sake ta tare da yin dariya. Haba matar soja, ki zama jaruma mana. Yanzu idan baby ya zo ya ga zan tafi, ya ga maman shi na kuka, shi ma kukan zai yi kenan. Murmushi ta yi tare da cewa ka je, baban Auwal na jiran ka. Allah ya kare mana ku. Amin sweet wife, Allah ya sada mu da alkhairi. Bata iya raka shi ba sai da ya fita ta sa kuka mai sauti ta koma ɗakin ta. Sai ta ji gidan ya mata mugun girma yanzu da dama ganin shi tare da ita yasa sam bata ganin girman gidan. Komawa ta yi tare da kunna wayarta ta fara chat a group domin rage zaman kaɗaici. A haka rayuwa ta ci gaba da.
Tafiya yanzu tana samun shi a koyaushe. Idan ya kira ta, sai dai kullum ƙara tuna mata yake ta musu addu'a. Ta yi matuƙar kewar shi, shi ma haka ne a gefen shi, sai dai aiki ba zai bar shi ya zo ba. A cikin wata ɗaya duk sati suna haɗuwa a gidansu ita da 'yar uwarta, sometimes ma tare suke zuwa gidan Hajiya. Ta jajje gidan 'yan uwan shi da ke nan Kaduna, su ma sukan zo mata. Ga cikin ta baya bata matsala, Allah ya bata ciki mai sauƙin gaske. Bayan wata 3 ita da oga sai dai waya ko video call. Duk lokacin da ya video call da ita sai ya rikice mata, ga cikin ta ya fara bayyana, sai buɗewa take yi tana ƙara haskawa. Bata da damuwar komai sai ta rashin mijinta. Yau ma da sai waya rigima ta sa mai, ita dai tana son ganin shi. Dariya yayi, "Madam, kina tunanin kin fi ni damuwa ne? Kawai ina matsewa ne, ji nake ko yanzu kamar in janyo ki a wayar nan in ji ni a jikin." Kullum haɗarin wurin nan ƙaruwa yake. Duk lokacin da muke tunanin abin yayi sauƙi, sai su koma ɓullo mana ta wani wurin. Don haka ko za mu samu shigowa sai ƙarshen watan nan. Please take care of yourself and my baby. Kice daddyn ta na missing ɗinta da mamanta. Ta rasa dalilin da take yawan jin faɗuwar gaba, gashi ya hana ta zuwa gida, ko za ta rage damuwa. Sai yawan mafarkai da kuma take yi akan mijinta. Kullum sai ta kira shi ta ji ko lafiya yake, ya ce mata ƙalau yake. Ita dai ƙara addu'a akan wanda suke yi. Ganin hankalinta bai kwanta ba, yau ta shirya ta tafi gidan Hajiya tare da faɗa mata abin da take ji. Ni ma Fatima kullum hankalina ba a kwance yake ba, idan na kira shi zai ce mun ƙalau suke. A gidan Hajiya ta kwana a ranar don ba za ta iya komawa gida ba. Gaskiya Hajiya sai ƙara kwantar mata da hankali take yi. Da sassafe tana zaune akan daddumar sallah tana lazumi, wayarta ta yi ƙara. Hajiya ce ta miƙa mata, "Gashi ana kiranki." Sai da gabanta ya faɗi, kira da sassafe, waye wannan? Ganin baƙuwar number ya sa gabanta faɗuwa. Ta ga baƙuwar number, ɗauka ta yi kawai tare da "Hello, please, I am talking to Mrs. Muhammad Abdallah." Gabanta ya mugun faɗuwa tare da cire wayar a kunnenta, domin daga ji ba alkhairi za a faɗa mata ba. Ta saki wayar. Hajiya da ta ga haka ta taso tare da ɗaukar wayar, jin ana kan magana. Tuni ta sulale ƙasa ta yi zaman 'yan bori. Jin salatin Hajiya ya sa ta dawo hankalinta. "Ba abin da ya same shi ko Hajiya? Ki faɗa min lafiya lau mijina yake, ki faɗa min ba abin da zai faru da shi. Ya faɗa min zai dawo ya gan mu ni da bebin shi." Sambatu kawai take yi, duk ta ruɗe. Hajiya ta ce, "Mu je asibiti, mijinki na can 44, an ce 'yan fashi sun kawo musu hari, wasu sun mutu. Tashi mu je in ga halin da yake ciki," Fatima ta faɗa jikinta na rawa. A ruɗe ta miƙe, ko canza kayan baccin ma bata ji za ta iya ba. Dama da ƙaton hijabi a jikinta suka fito harabar gidan, motar ta suka shiga. Gaba ɗaya ta gama ruɗewa, ga wani irin juyi da jikinta ke yi. Sai salati kawai Hajiya ke. Ikon Allah ya kai su asibiti. Hajiya ta ce, "Ki kira mana nambar Ahmad mu ji suna ina." A nan ta ji hankalinta ya kuma tashi, tunawa da Ahmad da ta yi. Ya kamata a ce shi ya kira ta ba wani ba. Allah ya rufa musu asiri. Ku kasance tare da mu a shafin da na gaba. Na Firdausi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.